Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 14.
Amir, ka tashi, Amir, ka tashi mana, me haka wai, me haka Amir? Ta ƙare magana cikin ɗaga murya. Dalili kenan da ya sanya Hidaya da Sultana da ke waje sauran shigowa cikin ɗakin. Kusanin sun wanzu auren bata yi ba, a haukace ta ci gaba da faɗin. Amir, ka tashi mana, Amir, ka tashi dan Allah, ka tashi dan girman Allah. Ta faɗa muryar na wani irin sarƙewa. A tsorace suke kallon abin da ke faruwa tsakanin Danin da Amir. Gaba ɗaya tashin hankali ne bayyana akan fuskar su. Sultana ta kalli Hidaya, murya can ƙasa da ce, "Sai ki je kira likita." Sai da Hidaya ta limshe idanta tana jin wani irin tsananin tausayin da na kama ta kafin ta fice daga ɗakin. Babu daɗewa sai gashi sun shigo tare da likita. Har zuwa lokacin kuma Danin bata haƙura ba, ta ci gaba da jijjiga shi tana kiran Amir ya buɗe idonsa. Hidaya ce ta ƙarasa ta riƙo Danin tana faɗa, "Bari likita ya duba shi." Hannu Danin ta saka tana shirin ƙwace jikinta, a lokaci ɗaya tana furta, "Kin gan shi fa baya motsi." Ta ƙare tana nuna Amir ɗin da hannunta da yake wani irin karkarwa. Riƙe ta sosai Hidaya ta tana faɗin, "Eh, ki bari ya duba shi." Ta faɗa cikin rarrashi tana rungumo da ɗin. Tun kafin ta kai ta jikinta take ijo sautin bugun zuciyarta da ke fita da wani irin mahaukacin gudu. Gaba ɗayan su ƙurawa likitan idanu suka yi suna kallon lokacin da ya fara gwada Amir. Da ta kafi shi da jajayen idanuwanta tana jira ta ji abin da zai faɗa. Zuwa can sai ta ga ya zama abin da ya saka a kunnensa, ya kuma ja zani ya rufe fuskar Amir ɗin. Da sauƙi ajiyar zuciya yana lumshe idonsa kafin ya juyo a sanye idonsa akan Danin da ita ma shi take kalla tamkar idanuwanta za su faɗo. "Amir baya tare da mu, ki yi haƙuri, Allah ya karɓa abinsa." Ya faɗa a sanye don shi kansa ya matuƙar gigita da mutuwar Amir ɗin. Saboda yadda bayan an gama masa aikin ya gwada masa komai normal, kuma suke saka masa ran samun lafiya da yardar Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci. Sai ga cikin awannin da babu yawa Allah ya karɓa abinsa. Kwata-kwata ma bata ji abin da ya faɗa ba saboda yadda hankalin ta ya koma kan Amir ɗin da likitan ya lulluɓe. "Me yasa ka rufe shi? Kar ka kasa shakar iska." Danin ta faɗa bayan ta yi nasarar fuske hannunta daga cikin na Hidaya, ta ƙarasa tana ƙoƙarin buɗe Amir. "Ki yi haƙuri, Amir ya koma wajen mahaliccinsa." Likita ya faɗa don ya ga alama bata fahimce shi ba. "Ƙarya kake yi, Amir ɗina bai mutu ba. Amir bai mutu ba. Amir ba zai taɓa tafiya ya bar da ba." Ta ƙara cikin ɗaga murya tana kallon likita. Kafin ba tare da ta bi ta kansa ba ta saka hannu ta yaye lulluɓin da aka yi masa. Ya zama na tana iya kallon fuskar Amir. Ta ce tana bubbuga fuskar tasa. "Amir, ka tashi, ka ƙaryata abin da mutumin nan yake faɗa. Ka tashi ka min magana, Amir. Amir, don Allah kar ka tafi ka bar ni. Kar ka min haka, Amir. Ya za a yi na iya rayuwa idan babu kai? Me zan koma na cewa inna? Me yasa ka min haka? Idan wasa kake, don Allah ka tashi, Amir. Me yasa zuciyarka ba ta da juriya ne, Amir? Me yasa ka koyi rashin juriya bayan kai ɗin mai juriya ne? Yanzu ni za ka yi wa haka, Amir? Tafiya kai ka bani a wannan duniyar ni kaɗai, Amir." Danin ta faɗa cikin gigitaccen kuka tana girgiza kanta. Idan da har wani haza-haza take gani saboda tsabar kuka. "Ka tashi Amir, ni ce fa nake maka magana, ka tashi. Wai so kake yi ka ce min ka mutu? Amir, me yasa ka min haka?" Ta ƙare magana tana kifa kanta a cikin jikin Amir. Ta saka girgiza kanta tana fidda wani irin sautin kuka da ke fitowa tun daga ƙarƙashin zuciyarta. Hannu Hidaya ta kai ta riƙo Danin, duk da yadda ta kasa koda gezau ta ƙi daga jikin Amir. Hakan bai hana Hidaya yin ƙoƙarin ta wajen ɗago ta ba, sai kuwa ta faɗa jikinta tana fashewa da sabon kuka. Wani kuka ne mai tsuma zuciyar mai sauraro. Kuka take irin kukan nan da ke fita haɗe da zafin da ɗan adam ke ji daga cikin zuciyarsa. "Kin ga ya ƙi kula ni ko? Ya ƙi min magana. Dan yarda da abin da wancan mutumin ya faɗa. Me yasa Amir zai mutu? Me yasa zai mutu ya bar ni? Bai sai da nake ƙaunarsa ba ne?" Zuwa lokacin Hidaya kasa jurewa ta yi. Kawai ita ma sai ta fashe da kuka tana saka hannunta ta dafa kan Danin. Wani irin tausayin Danin ne ya shiga ratsa ta. Nauyin da ta ji a jikinta ne ya sanya ta kai hannunta ta goge hawayen kan fuskarta daidai lokacin da Sultana ke faɗin. "Hidaya, kamar ta suma fa." Ta ƙare magana kamar mai tambaya. Likita da kansa ya kira nurses, aka zo aka fitar da Danin ɗin da ta fice daga hayyacinta gaba ɗaya daga cikin ɗakin. Duka suka bi ta da kallo ba tare da kowa ya ce komai ba. Lokacin da su mama suka ji labarin rasuwar Amir, ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Kusan gaba ɗayansu suka ɗauki salati cike da tausayin Danin. Da yanzu wasu su ke mata kallo kamar ‘yar uwarsu tun lokacin ta saukar da wani abu daga jikinta zuwa Tarik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tarik ya faɗa yana rantsa idonsa, haƙiƙa tabbas ya ji mutuwar yaron, duk da dai bai taɓa ganin sa ba sai labarinsa. Ita kanta ta bashi ƙodar har yanzu bai samu ganin ta ba, duk da yadda yake so ya haɗu da ita bai ganta ba. Sannan kuma yana so ya ganta ya san wace ce ita, ya mata godiya bisa wannan sadaukarwa da ta yi.
Sai gashi lokaci guda ana faɗin ɗan uwan nasa take komai saboda shi ya rasu. Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya faɗa yana jin zuciyarsa babu daɗi. Amin ya rabbi, Allah sarki yarinyar nan, wallahi tausayi take bani. Tana matuƙar ƙaunar yaran nan, ko awa ɗaya ka zauna da sai ka fahimci irin ƙaunar take wa yara. Ashe ɗazun sallama take so su je su yi. Ya ilahil alamin, Allah ka gafarta wa yaran nan. Wai ƙaramin yaro da ciwon zuciya. Dadaji ta faɗa jikinta da a sanyaye. Ciwon zuciya? Ta riga faɗa cike da mamaki. Jinjina kai Dadaji ta kafin ta ce, wallahi kuwa, ai akan hakan ma aka yi masa aiki. Ashe ashe ma ba zama zai yi ba. Ikon Allah. Allah ya gafarta masa. Ta riga faɗa jikinsa a sanyaye. Gida ce take zaune a ɗakin da Danin ke kwance. Ta kwashi fiye da awa 3 kafin ta farka. Amir! Na ma da abin da ta farka kenan akan leɓanta. Hidaya ta furta. Ya Allah! Tana miƙewa ta ƙarasa kan gadon. Me nake yi a nan? Ina ɗan uwana yake? Ta faɗa a zabure tana kallon gefe da gefenta. Ki yi haƙuri ki zauna da ni, don Allah ki yi haƙuri. Girgiza kai da ni ta shiga yi daidai lokacin da wasu sabbin hawaye suka fara zuwa shar-shar akan fuskarta. Shi kenan Amir ɗina, zuciyata zafi take min. Ina ji kamar za ta fito daga ƙirjina. Ta yaya zan iya jure rashin ɗan uwana rabin jikina? Wai Amir ne ya rasu? Amir fa, ya rasu? Ya tafi kenan ya banni? Ba zan sake ganinsa ba, ba zan sake jin maganarsa ba, ba za mu sake zuwa makaranta tare ba, ba za mu sake tafiya kasuwa tare ba. Dada ba za ta sake samu aiki tare ba, ba za mu sake yi wa inna mu aiki tare ba, ba za mu sake ganinsa yana dariya ba. Ba zai sake zama a kusa da ni yana bani labari ba, ba zai sake ɗora kansa akan kafaɗata ya kuka ba. Yana iya sanar da ni matsalarsa, ya kira ni addarsa. Ashe ɗin ƙaunar da yake min ta ƙanƙanin lokaci ce. Ashe ba za mu daɗe da shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka sassauta min abin da nake ji. Zuciyata za ta iya tarwatsewa. Wayyo Amir ɗina. Ta ƙare maganar lokacin da wani sabon kuka ya ƙwace mata. Jikin Hidaya ne ya ƙara yin sanyi, ta shiga share hawaye saboda yadda maganganun ɗin suka sake jefa ta cikin tausayin ta matuƙa. Ki yi haƙuri, shi ne abin da ta faɗa a sanyaye. Daidai lokacin da likitan ya ƙaraso cikin ɗakin ba tare da ya ce komai ba, ya ƙarasa haɗa allurar hannunsa. Yau Hidaya alama da kansa. Miƙewa ta ƙarasa inda Danin take ta riƙe ta. Da taimakonta yau Danin wadda ke shirin fara magana allura. Wani irin rintsa idanunta ta na tsawon sakanni, magana ta kasa fitowa kenan. Kawai sai ta soma kwantawa akan gadon, numfashinta na fita da sauri da sauri. A hankali ta zo irin bacci na fuskarta. A lokaci guda tasirin baccin ya nasarar danna dukkan wani abin da take ji. Da haka cikin ƙanƙanin lokaci wani irin nauyayyen bacci ya awon gaba da ita. Kusan a tare da Dr. Adam da Hidaya suka sauke ajiyar zuciya, ya kalli Hidaya ya ce, na yi mata allurar bacci don tana buƙatar ƙwaƙwalwarta ta huta. Idan ba haka ba za a iya samun matsala, ki kula da ita. Insha Allah, Hidaya ta faɗa cikin jinjina kai, daga haka ya fice daga ɗakin yayin da ta ci gaba da zama idanunta akan Danin ɗin cike da matsanancin tausayinta. Danin, Hidaya ta faɗa da sauri tana ƙarasawa inda Danin ɗin ke tsaye bakin ƙofa tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ina za ki je? Wajen Amir. Ta ba ta amsa tana kallon ta. Ya ilahi. Hidaya ta faɗa tana dafa goshinta. Ina so ne kawai in sake kallon fuskarsa duk da na san ba zai yi min magana ba. Sai a lokacin sannan Hidaya ta sauke ajiyar zuciya don jin abin da Danin ɗin ta faɗa. Amma dai ya kamata ki je ki ɗan huta tukunna. Mm. Ta faɗa tana girgiza kai. Ta limshe idonta tana jin yadda kanta ke juya kamar zai rikito ƙasa. Ganin haka ne ya sanya Hidaya ta bi bayanta har ɗakin da Amir ɗin ke ciki da nan ta shiga. Sai dai ga mamakinta babu kowa a ciki. Ta ƙarasa tana sake da duba ɗakin hankali a tashi. Ina suka kai mu ɗan uwana? Ta tambaya a razane lokacin da ƙwalla ta kawo idonta. Bari na kira likita. Hidaya ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Binta da kallo kawai da nan ta yi kamar wata doluwa. Har zuwa bayan wasu mintuna Dr. Adam ya shigo cikin ɗakin, bai tana rawa ta ƙara tambayarsa. Ina Amir, ina ɗan uwana yake? Ɗan uwanki Yohana ya karɓi gawarsa. Mun yi dukkan wasu abin da ya kamata mu yi, kina bacci lokacin. Ba zai yi kuma a jira ki ba saboda ba bacci ne mai ƙarewa da wuri ba. Shi yasa ma ya karɓe shi kawai. Wani irin bugawa da zuciyarta ta yi shine ya sanya ta saurin kai hannunta ta dafa ƙirjinta tana lumshe ido. Kawai sai ta koma ta yabar akan gadon da lokacin da wani irin jiri ya soma kwasar ta duk da a zaune take. Thank God, zo kai magana da ita. Dr. Adam ya faɗa yana kallon Yohana da yake shigowa cikin ɗakin. Babu ɓata lokaci kuwa ya fice bayan sun gaisa da Yohana. Danin, Yohana ya faɗa yana ƙarasawa inda Danin take. Sai a lokacin ta iya daga idonta da suka yi mata wani irin nauyi tun kafin ya ce komai ta ce, ina ka kai min ƙanina? Sai da fesa da wata iska a bakinsa sannan ya ce, an binne shi. Amsa da ciwon ta yayi shine tuna mata akwai ɗanyen ciwo a jikinta.
Ta rintsa idonta tana girgiza kai kafin a hankali ta ɗaga su ta kalle shi, muryar tana karkarwa ta ce, "Amir musulmi ne, kai kuma ba musulmi ba ne." Girgiza kai Yohana ya kafin ya ce, "Kar ki damu, wajen wani maƙocina na kai shi, shi ne masa komai na musulmai." Kuwan take ƙoƙarin dannewa shi ne ya ƙwace mata. Ta zube a wajen ta soma rera shi, shi kenan Amir ya tafi ya barta, shi kenan daga sai ita da Amir sai a lahira. Kwata-kwata kasa cewa komai sai kuwan take ta yi gaba ɗaya jikinta na rawa. Alhar Alhaji Dukku ma ya samu damar halartar jana'izarsa. Ya ƙara mata bayani a kai don cire shakkun da ya gani a tare da ita a lokacin da yake magana. Cak kukan da take yi ya tsaya, ƙirjin ta buga lokaci guda, hawayen da suke santiri akan kuncinta suka dakata. Har ba san lokacin ta miƙe akan ƙafafunta ba, tana kallon Yohana cikin tasasshen muryarta ta ce, "Wai Alhaji Dukku?" Da mamaki Yohana ke kallon da ganin da gaske ƙarin bayani take nema ya sanya shi faɗin. "Mahaifin wanda kika ba ƙodarki." Cikin wani irin tashin hankali da ruɗu ta ƙarasa kusa da Yohana tana kallon cikin idanunsa ta ce, "Ɗansa na ba ƙoda?" Ta tambaya a gigice. Jinjina mata kai yayi alamar tabbatarwa. Ta rintsa idonta tana buɗewa lokaci guda akan Yohana. "Shin ka san waye dalilin mutuwa Amir?" Nan ta shiga sanar da shi abin da ya faru ga Amir da kuma ambatar mata ɗan gidan Alhaji Dukko da Amir ɗin yayi kafin da ɗora da faɗin. "Yanzu kuma kana min wata magana da na kasa fahimtar ta, me kake so ka faɗa min? Me kake so ka ce min? Faɗa min tun kafin zuciyata ta buga. Ƙaryata abin da zuciyata ke hasaso min nake yi, don Allah kar ka ce na ɗauki sashe na jikina na sadaukar ga wanda ya sala mutuwar ɗan uwana." Ta ƙara maganar jajayen idanuwanta da suka kumbura sosai kamar mai ciwon ido na kansa. Sai da Yohana ya limshe idonsa ya dafa ƙirjinsa yana sauke ajiyar zuciya saboda shock ɗin da abin da ke fitowa daga bakin da ɗin ya shigar da shi yayi kafin ya ce, "Alhaji Dukude ɗaya ne daga cikin masu kuɗin garin nan wanda kowa ya san shi, kuma ɗa namiji ɗaya gare shi, shine kuma wanda kika ba ƙodarki." Yohana ya ƙara magana yana gyara tsayuwarsa idanuwansa akan Danin. Wani irin dim ta ji kunnenta yayi. Danin ta ji yana neman kayar da ita ya sanya ta yi saurin baya ta zube akan ƙafafunta. Idanunta a rufe suke lokacin take ƙara jiyo kalaman Yohana a cikin kunnuwanta. Kamar wanda ke maimaita mata su a lokacin. Kallon gefensa Yohana yayi ko zai samu ruwa ya bata ta sha. Ko ta ɗan ji sassaucin abin da take ji a cikin zuciyarta. Musamman kuma saboda tsabar ruɗewa hawaye ko kaɗan ya ƙi sauka akan fuskarta. "Bari na samu miki ruwa," ya faɗa yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Da sauri ta girgiza kai lokaci ɗaya tana buɗe idonta da suka sake haɗewa suka yi wani irin ja. Ta kafe shi da su kamar mai neman ƙarin bayani. Fahimta abin take nufi ne ya sanya shi jinjina kai kafin ya ɗora da, "Abin da na faɗa haka ne, amma ki kwantar da hankalinki. Komai zai zo cikin sauƙi." Cikin wani irin zafin nama ta miƙe tsaye akan ƙafafunta da suke rawa. Amma bata damu da hakan ba, tsananin tashin hankalin da take jinta a ciki ya sanya duk wani abu da take ji bata damu da shi ba. Wani irin huci take fitarwa, wurin numfashinta ya ƙara sauri yayin da zuciyarta kuma ƙara ƙeƙeshewa. "In kwantar da hankalina kake faɗa min? Shin ka manta abin da ya faru ne? In ɗauki ƙodata in sadaukar da ita wurin wanda ya zama sanadin mutuwar ɗan uwana sannan ka zo ka ce min wani kwantar da hankalina? In kwantar da hankalina ta yaya? Ta yaya zuciyata ta samu sukuni bayan ƙodata na can jikin makashin ɗan uwana? Ta yaya zan kwantar da hankalina bayan wanda ya sila mutuwar Amir ya ci gaba da rayuwa ta dalilin taimakon da na masa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ta faɗa tana dafa kanta da duk hannayenta biyu saboda wani irin juyawa da yake mata. Iska Yohana ya fesar daga bakinsa ya jinjina kai kafin ya sauke ajiyar zuciya. Cikin kwantar da murya saboda yadda ya ga yanayin da ɗin ya sauya cikin ƙanƙanin lokaci ya ce, "Nemo je ki zauna." Idan ta ɗaga ta watsa masa ya dafa goshinsa kafin ya ce, "Ki zauna ki ji abin da zan faɗa miki." Na ma dai bata motsa ba, bai kuma ga alama za ta motsa ɗin ba, don haka sai ya ƙarasa kusa da ita a hankali ya soma faɗin. "Ban yi niyyar sanar da ke komai a yanzu ba. Sai dai bisa ga dukkan alamu ƙudurinmu zai iya zama iri ɗaya. Shin kin shirya ɗaukar ɗan uwanki fansa? Idan eh ne amsar, to ki zauna mu yi magana." Tunda ya fara magana take kallon shi har ya dakata. Ta rintsa idonta tana jin yadda kwata-kwata numfashinta ya ƙi saituwa. Tunanin ɗan uwanta rabin jikinta ya tokare mata komai. Uwa uba kuma wannan mummunan al'amarin da ya faru. Ta rasa ina ta sa kanta ta ji daɗi. Kuka kuma da take ɗanyi ta ji sanyi a ranta yanzu ta kasa. Ta kasa kwata-kwata banda wani irin abu da ya tokare mata ƙirji ya hana ta sakat. Babu abin take ji. A jiya zuciya Yohana ya sauke a karo na barkatai a lokacin da ya ga da ta zauna. Ta shiga jinjina kanta a fili da isasshen muryar ta ta ce, "Zan yi komai saboda ɗan uwana. Abu ƙalilan ne ba zan iya ba." Kafin ya ji abin da ba za ta iya ɗin ba ya katse ta ta hanyar faɗin. "Kar ki damu, ki yi haƙuri, ki saurare ni kawai ki shiru." Ya ɗan dakata a nan kafin ya ci gaba da faɗin. "Wato a zahirin gaskiya ni ina kika gani ban saka hannu dumu-dumu a cikin sha'anin ɗan uwanki haka kawai ba. Na ne saboda wata manufa. Manufar kuma ba komai ba ce. Yanzu za ki ji ta. Na kawo ki asibitin nan ne saboda ki bayar da ƙodar ki ga Tarik, Wanda na samu labarin rashin lafiyarsa a wajen wani abokina da yake bibiyar mana rayuwarsa. Na sanar da ke su ne za su biya ki aikin saboda kar ki sa wani abu a ranki. Ina tsoro kar ki saka shakku a kaina har idan an zo gaɓar da nake so in faɗi ba tare da na yi nasara ba. Sai dai a zahirin gaskiya ba su ne suka biya kuɗin aikin Amir ba. Ni ne nan na biya kuɗin. Yayin da su kuma na sanar musu cewa kin ba da ƙodar ki ne kyauta ga ɗansu ba tare da kina buƙatar ko sisinsu ba. Na san za ki yi mamakin dalilin da ya sanya na yi haka. To ba komai ba ne face saboda sanin halin Alhaji Dukku da na yi. Idan dai har daga ƙarshe ya fahimci wace ce ke, zai iya ɗaukar ki zuwa gidansa a matsayin wadda kika ba wa ɗansa shalilansa ƙoda ba tare da buƙatar ko sisin kwabo ba. Ni kuma dama abin da nake so kenan. Na san idan har na ce ki je ki ba su ƙoda a baki kuɗi, daga baya ko da wani abu ya faru ba lallai su kalle ki ba. Tunda da zai iya yiwuwa ma daga lokacin da suka baki kuɗin ki shikenan sun gama da ke, ko kuma ba lallai su ƙara haɗuwa da ke ba. Ƙila ai komai a hannun likita. Ni ɗin da kika gani fansa nake so in ɗauka akan Tarik. Shi yasa na so amfani da ke wajen tura ki cikin gidansu. Aikina ba wani mai wahala ba ne. Zan iya cewa naki ma yafi nawa wahala. Idan dai har kin amince sai na sanar da ke abin da za ki yi min. Sai dai abu ɗaya nake so ki tuna shi ne, ke ɗin ki sani ba kowa ba ce. Ba za ki yin shari'a da ɗan gidan Alhaji Dukku ba saboda ba wannan karan ne farko da wasu masu dama suka yi yunƙurin yin hakan ba. Ki sani idan har kika amince kika aiwatar da abin da zan sanar da ke, to ki kwantar da hankalinki. Ni da kaina zan yi amfani da duk wata dukiya da nake da ita in taimaka miki wajen shigar da Tarik ƙara. Kuma ba zan haƙura ba har sai an ƙwato wa ɗan uwanki hakkinsa. Amma fa duk hakan ba zai yiwu ba sai kin san yadda kika shiga gidan Alhaji Dukku. Duk abin da zan faɗa miki daga nan sai ki koma wajen mahaifiyarki ku taho a fara shari'ar mutuwar Amir. Dukan mu abu ɗaya muke nema, wato fansa. Saboda haka za mu haɗa hannu mu yi aiki tare. Shiru da nan ta na tsawon mintuna bayan ta gama sauraron maganganun Yohana. Maganganun da suka shigar da ita duniyar tunani, haɗe su take yi waje ɗaya tana ci gaba da fahimtar su. Zuwa can ta sauke ajiyar zuciya tana kai hannunta saitin zuciyarta da ke ci gaba da bugawa ta dafi. Ki yi magana please. Ya faɗa yana kallon ta, a ransa yana fatan Allah dai ya sa baƙin amincewa za ta yi ba. Ba tare ta damu da jin dalilin Yohana ba na ɗaukar fansa a wajen Tarik, ita dai kawai tunda ta san za ta ɗauki fansa ne akan ɗan uwanta shi kenan. Da haka ta buɗe bakinta da ya mata nauyi ta ce, "Na amince." Ta faɗa don tabbas duk abubuwan da Yohana ɗin ya faɗa haka ne ya mata, ta kuma amince da shi 100%. Wata gurgura ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Za ki iya zuwa ki huta, za mu ƙarasa magana." Miƙewa tai ba tare ta ce komai ba. Duk da take jin jiri na shirin mai da ita, hakan bai sanya ta koma ta zauna ba. Ta so matakawa a hankali tana nutsa idonta lokaci bayan lokaci. Amma kar ki sake ki san da su kina da iyaye a can wani waje. Kada ki sake ki nuna musu kina da iyaye. Na sake maimaita miki ne saboda na sani. Idan har da gaske akan ɗaukan fansar ɗan uwanki zaki je gida, to kar ki sake san cewa da wannan maganar. Ki bari tukunna sai bayan komai ya kammala sannan zaki koma wajen mahaifiyarki da zancen mutuwar Amir. Sai dai kuma tare da kyakkyawan labarin kin ɗauki fansa akan wanda ya sanadiyar mutuwar ɗan uwanki. Maganganun Yohana suka ɗauki dodon kunnenta, ta ɗan dakata kaɗan. Kenan hakan na nufin za ta ci gaba da zama da su ne ba tare ta je wurin innarta ba? Ko da ke a lokaci ne kankani, da zarar ta samo wa Yohana abin da yake so shikenan ta riga shiga hannu kamar yadda ya sanar da ita. To kuma ta san lokaci ne da hukuma za ta ƙwatar wa haƙƙi. To kuma ta san a lokacin ne hukuma za ta ƙwatar wa Amir haƙƙinsa, don haka kawai sai ta jinjina kai akan labbanta kuma sai ta furta. To, wadda ita kanta bata tabbacin ya ji ko bai ji ba, da ita kanta bata ji sautin magana ta fita ba. Tamkar wata 'yar maye haka ta ci gaba da takawa don isa ɗakin da aka kwantar da ita. Duk da irin yadda jiri ke kwasar ta yana ƙoƙarin yadda ita, amma hakan bai sanya ta dakata ba. Gaba ɗaya zuciyarta ta bushe ta ƙeƙashe, fansan nan ita kaɗai take hangowa a cikin zuciyarta, ruhi da kuma ƙwaƙwalwarta. Numfashi Yohana ya fesa a lokacin ta da ficewa daga ɗakin, ya fito da wayarsa yana sake fesar da iska daga bakinsa har lokacin idanuwansa akan wayar. Kai baba shege ne wallahi, ka fiye takura. To yanzu gashi garin abin da ne da kake ta kushewa ya jawo mana wata hanyar mafi dacewa. Gashi nan yanzu mafita ta samu cikin sauƙi. Ya kamata ka sara min don wallahi kaina na wuta. Ka jira ni ga nan zuwa, idan na zo zan maka bayani. Daga haka ya katse wayar yana miƙewa ba tare da ya bi ta kan kowa ba ya fice daga asibitin. Sun fi awa cikin asibitin amma ta kasa matsawa ko nan da can ne daga kusa da Tarik ɗin. Duk da wanzuwar mama, ummanta har ma da Abi, hakan bai dame ta ba. Ya kamata fa a yi magana auren yaran nan yaya. Umman Jawahir ta faɗa daga inda take zaune tana kallon Jawahir ɗin. Shi ma Abi kallon sai kafin ya ce, "Kar ki damu, da zarar yaron nan ya samu lafiya, za mu yi magana da mahaifin Jawahir ɗin a tsaye da ko sati ɗaya ne. Ban ga amfanin ɓata lokaci ba, saboda haka ku fara shiri." Cikin wani irin farin ciki Umman Jawahir ta ce, "Alhamdulillahi, Allah ya ƙara girma yaya kuma tabbatar da alkhairinsa." Murmushi yake kafin ya amsa da "Amin." Da lokacin da Dadaji take shigowa cikin ɗakin. Mama da bata daɗe da fita ba tana bin bayanta.
Ta nemi waje ta zauna lokaci ɗaya tana amsa da sanda zuwan da suke mata. Alhassan, har yanzu ba sau ɗaya matarka ta zo duba yaran nan. Dadaji ta faɗa tana kallon Abi. Sai ya ɗaga kai ya kalle ta sannan ya ce bayan ya sauke numfashi kaɗan. Ki barin da ita Dadaji, babu damuwa. Girgiza kai ta ce, a'a, kar ka mata komai. Na tambaya ne dai in ji ko dai ka sani ko baka sani ba. To amma tun da ka sani ɗin barta. Ta ci gaba da da'amin ta ga dama, daidai ne, babu damuwa. Dadaji ta ƙare magana tana yin murmushi irin na gefen baki.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.